نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Asabar ko? Yau muna 13 ga wata kenan? 14 ko? To 14 ga watan biyar ko? Hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda yau ɗin ita ce ranar 15 muke ko? A watan dai watan Nuwamba nake magana, Disamba nake magana. Yawa, 14. To ko abin da ya haɗe ne? Hmm? Shi ne 14. Wato na musulunci 12 ke. Kwana ɗaya ne tsakani? Yawwa, to ya zamanto ana ainihin faɗakarwa. To Allah ya taimake mu. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yaddarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka da ke nan a AFAB Estate ko? A nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Riyadus Salihin. Idan 'yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na biyu. Mun yi darasi na ɗaya, sai aka samu ɗan uzuri ya gitta karatu sai ya tsaye. To amma Allah cikin ikonsa da hikimarsa, to yau dai gashi muna ainihin ci gaba cikin ikon Allah. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da ya taimake mu ya kuma ainihin wato sanya mana hannu. A darasin baya mun fara magana ne akan babin da yake magana akan ikhlasi da kuma ihdarun niyya. Ikhlasi da kuma ihdarun niyya, wato babin da ke magana akan tsarkake niyya da kuma bijiro da ita niyya cikin dukkan aikin da bayi za su yi. Tsarkake niyya da kuma bijiro da niyya ɗin cikin dukkan maganganu, cikin dukkan ayyuka, wato waɗanda suke na ɓoye da na bayyane. Domin daga cikin ibadu da Allah ya sanya mana akwai ibada ta ɓoye, akwai ibada ta bayyane. Wata ibadar a bayyane take, wata kuma ibadar a ɓoye ake yi, wata kuma ta haɗa da bayyanan da kuma mai ɓoyen duk gaba ɗaya. To, mun karanta ayoyi da suka zo akan wannan, irin su faɗin Allah ta'ala, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu at-taqwa minkum. Naman layya da kuke layya ko aƙiƙa ko ku yanka don sadaka, jinin bai zuwa wajen Allah. A'a, tsoron Allah ku ne yake zuwa wurin Allah. Wato abin da ake so da bawa shine in Allah ya ce ka yi, ka yi. In ya ce ka bari, ka bari. Muna ganewa? Idan Allah ya ce ka yi, ka yi. In ya ce ka bari, ka yi me? Ka bari. Sannan idan ka tashi za ka yi ɗin, ka yi don Allah. Kar ya zama Allah ya ce ka yi kuma ka yi ɗin amma don wane. A sha, ana ganewa? Allah ya ce ka yi zakka, sai ka yi zakka Kai baka fidda zakkan nan ba sai don kada a ce wane baya zakka. Ga babbar ibada kayi, amma baka da lada, domin kayi ne don kar a ce wane baya zakka. Yanzu waɗanda kake tsoron maganarsu su kake bauta. Ko a'a, kana zuwa masallaci jam'i kamar yadda aka ce ka zo jam'i, amma baka zo jam'in ba sai dan kada a ce ba mu ganin wane a masallaci. Muna ganewa? Kenan ba don Allah kake yi ba, don magana wa mutane. Kenan ana so bawa ya yi don Allah, ya bari don wa? Domin Allah. Idan Allah ya ce ka yi, ka yi ɗin, sannan ka yi don shi. In Allah ya ce ka bari, ka bari ɗin, kuma ka bari domin sa. To wana san insha Allah wannan zai ɗan haskaka kuma zai bayu a iya gane wato abin da ake ta so a nuna wa 'yan uwa isharatan. To yau insha Allah ta'ala za mu fara da hadisi ne kamar yadda bayani ya gabata a wancan karatu na baya, cewa mun gama jin ayoyi, idan Allah ya so kuma za mu koma jin hadisai na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An samu hadisi daga Amirul Muminin. Amirul Muminin, ai mun ji kalma ko? Kaga nan ba a ce khalifa ba, sai aka ce Amirul Muminin. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, sai aka samu Abubakar ya maye shi, sai ake cewa khalifatu Rasulillah, khalifatu Rasulillah, wanda ya maye manzan Allah, wanda yake aiki madadin manzan Allah. Bayan shi kuma khalifa Abubakar ya rasu, da Umar ya zo, sai ana cewa khalifatu khalifati Rasulillah, wanda ya maye manzan Allah. Sai aka ce a'a, Umar ya ce a'a, ku kira ni Amirul Musulmi na kawai, shugaban musulmi. To shine sai aka yi ittifaki ake kiransa Amirul Muminina. Daga nan kalmar ta fara. Jama'a muna gane wannan? To sai aka ce wannan hadisi an same shi daga Amirul Muminina, wato sarkin muminai, wanda shine Abi Hafsin, baban Hafs, Umaru, Umar ibn al-Khattabi, Umar dan Khattab, ibn Nufail dan Nufail, ibn Abdul Uzza dan Abdul Uzza. An gani ko? Ibn Riyah, haka ne? Ibn Riyah dan Riyah, ibn Abdullahi dan Abdullahi, ibn Qurt dan Qurt, ibn Razah dan Razah, ibn Adi dan Adi, ibn Ka'ab dan Ka'ab, ibn Lu'ay dan Lu'ay, ibn Ghalib dan Ghalib, al-Qurashi al-Adawi radiyallahu anhu. Muna ganewa? Wannan ita ake kira nasaba. Wannan ilimin har yau yana nan a Larabawa, wanda mu musamman arewacin Najeriya nan inda ne muka sani, idan ka ce mutum meye nasabarka, sai ya ta kallon ka, saboda ba mu saba da karatun nasaba ba. Wanda ya ƙoƙari ya faɗi sunan kakansa, ko ba haka ba? Ni ne ɗan wane jikan wa jikan wane. Amma da za ka ce kakansa na biyar, ka ɗora masa aiki. Ko da sunansa fa, bare ya faɗi wani abu a kansa. To su ko waɗannan mutanen Allah ya ba su wannan ilimi. Daga ciki akwai Abubakar ne Siddiqu. Abubakar Siddiq yana cikin waɗanda duk wanda ka faɗa a Larabawa zai ce wane ɗan wane ɗan wane, in dai baka ce ya shiru ba sai ya dire. Zai faɗa gaba ɗaya kuma aka wane to ɗan wane kenan, shi ko wane shi ya haifi wane, wane shi ya haifi wane, wane shi ya haifi wane. Wannan yana da matuƙan mahimmanci. Jama'a muna ganewa? Yana da mahimmanci sanin nasaba. Umar ɗan Khattabi ɗaya ne daga cikin waɗanda suke da nasaba maɗaukakiya a cikin Larabawa. Larabawa ƙabila-ƙabila ne, ba ƙabila ɗaya ba ne. Sannan a cikin Larabawan idan ka zo cikin ƙabila za ka samu gida-gida ne. Misali Ƙuraishawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba Ƙuraishe ba ne? Eh? Haka ne ko? Umar ma ba Ƙuraishe ne. Amma layin Annabi daban, layin Umar daban, layin Usman daban, layin Abubakar daban. Amma dukansu menene? Ƙuraishawa ne. Misali yanzu ka zo cikin Hausawa, ana ganewa? Ai akwai Goburawa ko?
Da yake waɗannan ba Hausawa ba ne can can. Eh, yawwa, ka zo cikin Hausawa, shi ma ba Gobiri sai ya tsaye ce shi ma Bahaushe ne. Ce kai kuma daga ina? Ce ni ma Bahaushe ne. Ce to shiga dai, mun karɓe ka. Ana ganewa? Akwai Kanawa, akwai Katsinawa, akwai abin da Sokatawa, Sokoto State ko jihar Sokoto, akwai daban-daban. Duka waɗannan wani zai ce maka ni Bahaushe ne ba Haɗaiji, wai ba Haɗaiji yake shi Bahaushe ne, abu ya yi arha. Ana ganewa ko? Yawwa, zai ce maka shi ma Bahaushe ne, kuma haka yake Bahaushen ne, amma Hausawan gida-gida ne. Haka duk ƙabilar da ka sani, idan ka je wajen 'ya'yan ƙabilar za ka ga suna da gida-gida. Kasancewarka Bahaushe ba Sakwaci, Bahaushe ba Zamfare, Bahaushe ba Katsine, Bahaushe ba Kano, Bahaushe ba kaza. An fahimta ko? Haka Ƙuraishawa suke. Ba Ƙuraishe ne Fihiri, ba Ƙuraishe ne Umawi, ba Ƙuraishe ne, ana ganewa? Haka dai Hashimi, in aka ce ba Ƙuraishe Hashimi, suwa kenan? Dangin manzan Allah. Ba Ƙuraishe Fihiri su ne su Umar ɗan Khattabi. Ba Ƙuraishe Umawi su ne su Uthman ɗan Affan. Jama'a, mun fahimci maganar? Wannan yana da mahimmanci saboda abu ne wanda ya shafi ilimi. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce al-khilafatu min ba'di fi Quraishin. Annabi ya ce bayan na koma ga Allah, shugabancin musulmi zai zauna ne tsakanin Quraishawa banda waninsu. Al-khilafatu min ba'di fi Quraish. Kaga Quraishawa ya ce, bai ce Hashimawa ba, bai ce Umayyawa ba, bai ce Fihirawa ba, gaba ɗaya ce me? Fi Quraish. Shi yasa da Abubakar yayi, Umar ya zo yayi, Uthmanu yayi, Aliyu yayi, Muawiya yayi, haka aka ci gaba da me? Tafiya. A wani hadisi ya ce annasu kulluhum taba'un li Quraish, mutane gaba ɗayansu suna bibiya ne ga ainihin Qurayshawa. To na san yan uwa mun fahimci abin da ake nufi da ainihin wannan nasaba. Ƙala yake cewa shi Umar ɗan Khattabi ya ce sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama ya ƙulu, na ji annabi yana cewa innamal a'malu bin niyyati, innamal a'malu bin niyyati, kaɗai ayyuka suna tafiya ne da niyoyi. Innama da aka kawo lil hasri ne. Idan aka kawo innama, to tana tabbatar da abin da ta zo tabbatarwa, ta kora duk abin da ba shi ba. In aka ce innama, to duk abin da ya zo bayanta shi take tabbatarwa, duk wanda ba shi ba ta kore shi kenan. Shi yasa ake kiranta lil hasri. Innamal a'malu bin niyyati, lallai dukkan ayyuka suna tafiya ne akan niyoyinsu. Lallai dukkan ayyuka suna tafiya ne akan niyoyinsu. Niyyat jam'i ne na niyyatun, ana ganewa ko? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa inna ma li kulli imri'in ma nawa, lallai kadai abin sani kowane mutum yana da sakamakon abin da ya niyya, yana da sakamakon abin da ya yi mai yayi niyya. Li kulli imri'in ma nawa, kowane mutum yana da sakamakon manawa, abin da yayi niyya. Abin da yayi niyya shi za a ba shi sakamako. Za ku iya aiki ɗaya, sakamako daban-daban. Jama'a, mun gane? Aikin ɗaya kuka yi, amma sakamako fa daban-daban. Me yasa? Saboda wa inna ma li kulli imri'in ma nawa, kowane mutum yana da lada abin da ya niyya ne. Don a gane, sai Annabi ya ƙara bayani, ya ce faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wanda hijirarsa ta kasance zuwa ga Allah da manzansa, wanda ya yi ƙaura, ai an san ƙaura, yawwa, hijira ita ce mai ƙaura, al'intiƙalu min makanin ila makan, ƙaura daga wani wuri zuwa wani wuri. To wanda ya yi hijirarsa zuwa ga Allah da manzan Allah, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, sakamakon hijirarsa yana ga Allah da manzansa. Muna ganewa? Wa man kanat hijratuhu Liduniya yusibuha, wanda hijirarsa ta kasance domin duniya, yusibuha, da yake so ya samu. Wanda ya yi ƙaura ya bar garinsu, amma ya yi haka ne don wata duniya da yake so ya samu. Au imra'atin yankihuha, ko au imra'atin yankihuha, ko ya yi hijira kadai don wata matar da yake so ya aura, shine imra'atin yankihuha, ya yi hijirarsa don wata mata da yake so ya aure ta. Fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi, sakamakon hijiran nasa yana nan ga wannan matar da yake so ya aura. In ya aura shi kenan an biya shi, idan bai aura ba ya yi bi babu, ba mata ba lada. Mun gane magana? Wannan hadisi ya fito da abubuwa da yawa kamar yadda za mu ji daga bakin malamai. Idan muka tafi, ya ce rawahu imamal muhaddisina. Wannan hadisi shugabannin masu rawaito hadisin nan guda biyu suka rawaito shi. Akwai malamai masu rawaito hadisi da yawa, amma waɗannan guda biyu su ne jagorori. Na farko shine Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail, wato baban Abdullahi Muhammad ɗan Ismail, shi ko Ismail ɗan Ibrahim, shi ko Ibrahim ibn al-Mugira ɗan Mugira, shine Ibnu Bardizba ɗan Bardizba al-Ju'fiyu, mutumin Ju'fa, al-Bukhariyu, mutumin Bukara. Bukara yanzu tana can yankin Asiya, ana ganewa, can gabas. Imam al-Bukhari ba balarabe ne ba, ilimi ya tsaya yi, amma ba balarabe ba ne, karatu ne. Yawwa, shi musulunci ba ruwan shi da wani balarabe ne wani a'a, wa ya tsaya ya nemi ilimin. Shi yasa za ka je ga mutum baki, mutumin ƙasar Mali, yana ta koyawa Larabawa nahau da sarfu da balaga da manyan ilimi, ɗan Mali ko ɗan Najeriya, muna ganewa, kuma baki ne, kuma su zauna gaban shi su koya tun da ya iya. Kamar yadda za a ga likita ko baki ko fari ba wani abin, shi ilimi haka yake, wa ya neme shi, wanda ya zauna ya neme shi babu shakka shi yake samunsa. To wannan malami na farko kenan da ya ruwaici wannan hadisi. Sai malami na biyu wa Abul Husaini, da baban Husaini Muslim ibn al-Hajjaj, Muslim dan Hajjaj ibn Muslim dan Muslim al-Qushairi ko An-Naisaburi, mutumin Qushair, kuma An-Naisaburi mutumin Naisabur. Naisabur gari ne, shi wannan balarabe ne. To wannan mutane guda biyu Allah ya musu rahama, sun ruwaito na hadisi fi kitabaihima, a cikin littafansu guda biyu, Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Sahihul Bukhari da me? Sahihu Muslim. Ba ca Sahihul Bukhari kuma Sahihul Muslim, a shi na Muslim ba alif. Sahihul Bukhari sai Sahihu Muslim, ana ganewa? Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, haka ake faɗi. Huma asahul kutubil musannafa, waɗannan littafai guda biyu su ne mafiya inganci duk cikin littafan da aka wallafa na hadisi, suna gaba da kowane littafi. Muna ganewa? Idan aka ce Bukhari, in aka ce Muslim, su ne hadisai mafiya tacewa, waɗanda aka tace, aka tace, aka tabbatar da isarsu zuwa ga manzon Allah, aka tabbatar da cewa lallai annabi ya faɗe su. To jama'a, wannan hadisi na innamal a'malu bin niyyat, ajma al muslimuna ala idhami mawqi hadha al hadisi wa kathrati fawaidihi wa sihhatihi. In kun gana tsallaka wani wuri sai ku jira zan dawo inda kuke. Ana ganewa? Yawwa, in aka ce musulmi sun yi ijima'i, ana nufin malaman musulmin. An gane ai, ba kowa ba. In aka ce an yi ijima'i, magana ake kan malamai fa. Malaman musulmi gaba ɗaya sun yadda akan girman wannan hadisi.
Da yawan fa'idarsa da ingancinsa, wannan babu wanda ya saba. Duk malaman musulunci sun yadda wannan hadisi yana da girma sosai. Duk malaman musulunci sun yadda wannan hadisi yana da fa'ida sosai a cikin addinin musulmi. Duk malaman musulunci kakaf sun yadda wannan hadisi ingantacce ne, ba wanda yake da shakka akan ingancinsa. Innamal a'malu bin niyyati. Shi yasa yana da wahala a ce yaro ya taso har ya girma bai iya wannan hadisin ba, sai dai idan islamiyyar da yake ba wannan ake yi ba. Amma na shine farko ko yawwa yadda ake rubuta alƙur'ani a allo, haka ake rubuta mana wannan hadisin. Eh, kuma a haddace arba'unan Nawawi, hadisai 40 ne ko nan da na za ga ana haddace su. Duk da yake yanzu yara ba sa son wahala saboda waya, Indomie generation. Eh, wallahi yanzu ina mamaki, yara ba su son wahala. Ka je ka yi hadda Ƙur'ani sai ka bari ka kama latsar waya. Ka je ka yi hadda hadisi sai ka aji, ka je kana latsar waya. Na rasa abin da ke damun matasa a yau. Wani yaro ana wata gasar karatu ta duniya, ɗan ƙasar Mali, malam, duk wani littafin da ke magana akan ƙira'o'in Ƙur'ani ya haddace shi, ya tsallaka, ya yi na ɗaya nan, ya yi na ɗaya, har ya je ya karanta Larabawa. A Larabawa ma da yana karantawa a janyo mai nan ya ɗauka can aje komi suka yi suna kallon ikon Allah, su malaman Larabawa. Yaronmu ne bakin fata, amma yadda yake karanta abin nan zaka ɗauka mahaifin shi ya wallafa, kamar abin gidansu ya iya. To da haka mutane ne mu masu himma ilimi. Manyan malamai irin su Hassanul Basari baƙaƙen fata ne. Muna ganewa? In kana so za ka yi karatu za ka yi. Dole matasa su dawo cikin hankalinsu, so da addinin nan za mu ƙyale shi ne a hannunku, sai ka zama na baka iya komi ba. Musulunci ba kaman sauran addinai ba ne. Yanzu ka ɗauki Kirista, sai ga Kiristan da bai iya aya ɗaya a Bible ba, aya ko ɗaya bai iya ba. In dai za a aje Bible bai iyawa. Ana gane, bai iya komai ba. Don haka ba abin da zai iya yi game da addinin, kawai mai bi ne kamar raƙumi da akala. Amma mu musulmi ba haka ba ne. Ya kamata duk yaron da kace karanta Qur'ani ya iya, kai ma Qur'ani kowa iya. To Allah ya gyara zuciyarmu. Malamai sun yi ijma'i akan ingancin wannan hadisi da fa'idarsa mai yawa. Qala Shafi'i wa akharun. Imamu Shafi'i, malami dan baiwa, Allah ya masa rahama, shine wanda wai suka ce malamai wai an kafa doka zamaninsa, idan ya je siyan littafi ba a bari ya karanta, sai dai ya siya. Domin idan ka bari ya karanta littafin sai dai ka saida wani, photocopy ne kawai. In ya kalla sau ɗaya sai dai ka sayarwa wani, sai dai ya koma ya ɗau alƙalami ya rubuto abin shi kawai aji. Sai aka ce to in ya je sayan littafi kada ya duba, sai dai ya siya kawai. Ana ganewa? Ko ya kalli faharas content ko can ƙarshe, amma dai ba a bari ya duba littafin. Imamu Shafi'i babban malami ne, almajiri ne na Imamu Malik dan Anas. Yake faɗi akan wannan hadisi, ya ce huwa thuluthul Islam. Wannan hadisi shine 1/3 na musulunci. Duk ilimin da ake nema a musulunci, wannan hadisin shine 1/3, thuluthul Islam, wannan hadisi. To kaji, huwa thuluthul Islam, 1/3 na musulunci. Wa qala Shafi'i, Imamu Shafi'i ya ƙara cewa yadkhulu fi 70 baban min al-fiqh. Wannan hadisi yana shiga babi 70 na fiqhu. Ana ganewa? Babi 70 na fiqhu. Babin tsarki niyya ce gaba. Babin in ana magana farillan alwala menene na ɗaya? Niyya. Farillan sallah me na ɗaya? Niyya. Ana ganewa? Farillan wanka menene na ɗaya? Niyya. Duk abin da za ka yi magana a cikin shari'a, wannan hadisin sai ya shiga ciki. Sai Imamu Shafi'i ya ce yana shiga babi 70 na fiƙihu. Ashe wannan hadisi na innamal a'malu bin niyyat ba ƙaramin hadisi ba ne. Yana da kyau mu zauna mu tsaya mu fahimce shi, kada mu sanya gaggawa. Wai me ake so a koya mana a wannan hadisi?
To don haka ma ne wato ainihin lafazin da aka ce inna ma da kaji an faɗa, ita dai mawdu'atun ne lil hasri wanda tuthbitul madhkur wa tanfi ma siwahu. Inna ma da kaji an ce inna ma, to tana tabbatar da abin da aka ambata a bayanta, tana kore duk abin da ba shi ba. Abin da hadisin yake nufi, ga fassara daga bakin malamai, cewa annal a'mala tuhsabu in kanat bi niyyatin. Duk wani aiki da aka aikata ana baka lada ne idan aikin kayi shi da niyya. Shine tuhsabu in kanat bi niyyatin, ana baka lada idan kayi da niyya. Mun gane jama'a? Shine tuhsabu, ana biyan ka, ana baka lada idan kayi da niyya. Wala tuhsabu idza kanat bila niyyatin. Sannan kowane aiki ba a baka lada in ka yi shi ba niyya, to ba lada. Aikin da ka yi ba niyya, ko da ka yi aikin, to dai ba lada. Jama'a, mu gane wannan fasara. Kadai ana biyan ka sakamako ne in ka yi aiki da niyya. Idan babu niyya, sakamako babu. To kaji, akwai abin da za ka yi da yawa ba niyya, ba kai niyya ba, kawai kana tura kuɗin sadaka, ko kana so ka tura kuɗi, sai ka faɗa ma wani a kan ɗin shi, ba shi kake so ka tura mawa ba, kawai sai ka tura mai. Yaya? Kana tura kuɗi sai kawai kaga ka tura mawa ne, aiko ba shi nake so in tura mawa ba, amma kuma na tura masa. Kuma kila akwai kunya ka ce dawo da shi, kila surukinka ne, ka ce dawo da kuɗin nan, ko ba haka ba? Iko sai Allah. So da haka aikin da aka yi da niyya akwai lada. Imamun Nawawi mai wannan littafi na Riyadus Salihin ya ce anniyatu, idan aka ce niyya ana nufin alƙasdu, wato abin da aka nufa. Wa hiya azimatul qalbi, shine yunkuri na zuciya, kamar yadda Imamul Baidawi, al-Imam al-Baidawi yake cewa anniyatu ibaratun an inbi'athil qalbi nahwa ma yuradu, shine zabura zuciya ta ɓangaren abin da ake nufi ko abin da ake so za a yi, shine niyya. Ana ganewa? Yanzu kawai ina zaune sai kuka ga na tashi, ban tashi ba sai da ne niyya, ko ba haka ba? Idan ban yi niyya ba zan tashi? In dai baka yi niyyar tashi ba kana nan zaune. To shi Imamul Baidawi yake cewa niyya shine zabura zuciya zuwa ga abin da kake so ka aikata. Da ka zabura to ka yi niyya ne ka aikata shi. Sai dai niyya tana iya zama kyakkyawa, tana iya zama mai mummuna, ko ba haka ba? Kyakkyawan niyya ko ainihin mummunan niyya. To dangane da niyya kenan a shari'a, wato shari'a ta khassasa cewa duk aikin da za a yi ana buƙatar niyya ciki. Wa khulasatul qawl, a taƙaice dai idan an dunkule mana magana, annal a'mala, duk ayyukan da za mu aikata, tatba'un niyya, tana bin niyya ne. Duk aikin da za ka yi yana bin niyyarka ne. Idan niyya ta kyautatu, aiki zai amsu a samu sakamako, bare a samu ainihin sakamako. Da aka ce faman kanat hijratuhu, wannan har ƙarshe me ake so a yi a nan? Da aka ce inna ma, an kawo hasar ne nau'ani. Na ɗaya, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, ma'anarsa shine man qasada bi hijratihi wajha Allah, wanda niyyarsa Allah ya nufa da niyyarsa, waqa ajruhu ala Allah, ladarsa yana wurin Allah. Wa man qasada biha duniya, wanda kuma duniya, to shi kuma sai dai duniya ta biya shi. A wannan gaba me yasa aka yi maganar hijira? Ko lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama aka aiko shi, Annabi yana zaune a garin Makka, ana kuntata masa, ya umarci sahabbansa sun yi hijira zuwa Habasha.
Suka je suka dawo bayan lokaci, daga baya suka ƙara hijira ta biyu, ana cewa hijratul habashatil ula da kuma hijratul habashatil thaniya ko? Bayan an shekara 13, matsi ya yawa, sai Allah ya umarci manzansa Annabi Muhammad ya yi hijira daga garin Makka ya koma ina? Madina. Ko kafin Annabi ya koma Madina, su mutanen Madina suke ta zuwa wajen Annabi suna request, suna buƙatuwa. Ana ganewa ko? An samu lokacin da mutum 10 suka yi imani da Annabi. Aka samu lokacin da mutum 70 maza da mata biyu suka zo suka yi taro da Annabi cikin dare a Makka. Suka ce, ka dawo garinmu, ka yi da'awarka, mu muna yi da kai, mun yadda da kai, muna son ka, mun karɓe ka, mun yadda da addininka. To Annabi baya yin abu sai idan Allah ya yarda ya yi. Annabi bai bi su ba, amma ya aika musu almajirinsa matashi mai albarka, Mus'abu dan Umairi. Mala, idan ka karanta tarihin Mus'ab, wallahi sai ka ƙara imani akan musulunci, kuma sai ka ƙara gane, musamman matasa, cewa amfanin da za ka yi wa kanka, ta yi rayuwarka ba ta da tsawo, ka yi abin da ya kamata kafin mutuwa. Kaga shi Mus'ab a yaro ya mutu matashi, bai kai 30 ba, wasu na cewa bai wuce ma 25 ba. Amma menene Mus'ab ya yi? Da ake neman waye zai wakilci Annabi Muhammad ya yi magana akan musulunci a wajen Makka, akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Uthmanu, akwai Sa'adu dan Abi Waqas, su Abdurrahman dan Auf, akwai su Aliyu, amma duk gaba ɗaya Annabi ya bar su ya ɗauko Mus'abu dan Umairi. Ana ganewa? Annabi duk ya ƙyale su saboda akwai baiwa. Wani mutum Allah ya bashi baiwan harshe da isar da saƙo. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Kuma Mus'ab yana cikin wanda Allah ya ba su iya wa'azi. In dai za ku tattauna da Mus'abu dan Umairi, sai ya gamsar da kai akan musuluncin nan. Shi kuma yaro ne da ya taso ɗan gidan masu da shi. Mahaifiyarsa, idan ana neman mutum uku mafiya kuɗi a yankin Larabawa gaba ɗaya, dole mahaifiyarsa na ciki. Wasu malamai suka ce idan ya wanke riga ma, wasu na ɗaukar rigarsu su tsoma cikin ruwan don ta yi ƙanshi, saboda yadda Allah ya ba su arziki. Amma da ya musulunta, mahaifiyar nan ta yi juyin duniya bar musuluncin na ya bari. Sai aka ce a janye mishi tattalin arziki, a sanya mai takunkumi. Aka janye duk daɗin da ya saba da shi. Wata rana da ya shawo kwana ya tunkaro inda Annabi yake, Annabi ya ce, jama'a, wancan Mus'abu dan Umairi nake gani? Aka ce, ya Rasulallah, Mus'ab ne. Ba abin da ya fara kwararowa a idanun manzan Allah sai hawaye, saboda yadda Mus'abu ya koma rigar da zai sa a wuyansa baya da ita, amma bai bar musulunci ba. Rigar da zai sa ya shigo cikin mutane, da ka gan shi ka san yana cikin wahala, amma ba abin da ya mai da hankali sai ya liƙe wa manzan Allah, ya ɗanfare wa Annabi. Duk inda Annabi ya shiga, wannan matashi yana nan. Da dama ta zo ta farko, Annabi shi ya fara ɗauka a matsayin awwalu sufara'il Islam. Shi kaɗai ya samu wannan dama duk cikin sahabbai. Shi ne ambasada na farko wanda Annabi ya ɗauka ya ce, ya kai Mus'ab, zo ka je garin Madina, duk abin da kake kira a musulunci ka je ka kira a musulunci da yawuna. Ƙaramin magana ce a ce kai ne farkon wanda Annabi ya tura waje ka yi kira zuwa ga musulunci. Waɗancan da suka hijira na farko su gudu ne da imaninsu ma su samu mafaka, amma shi wannan an tura shi ne ya yi da'awa, ya yi kira zuwa ga musulunci, kuma duk abin da zai faɗa da yawun manzan Allah. Ƙaramin magana ce? Mus'ab dan Umairi. Mus'ab ya je, kafin shekara guda ya mai da garin Madina gaba ɗaya musulmi. Waɗanda kaɗai ba su musulunta ba sai munafukai. Sun shigo musuluncin don an fi ƙarfinsu, don ba su iya bayyana kafircin tunda kowa ya musulunta. Sai kuma Yahudawa waɗanda suke gasa, gidan na gasa da gidan Larabawa, suka ƙi musulunta. Sun gane Annabi gaskiya zo da shi, amma sun ƙi yadda. Amma kowa ya karɓi musulunci. Sai aka zo wa Annabi da bayani cewa Madina fa ta gama gyaruwa, ta shiryu, kawai yanzu ana jira ne ka iso a ci gaba da karantar da mutane musulunci suna aikatawa practically, a aikace. Amma Madina Mus'ab ya riga ya juya ta Madina. Annabi ya ce yana jiran umarnin Allah ne. Wata rana sai annabi ya kira Aliyu dan Abi Talib, ya ce zo ka kwanta a gadona, tunda an shirya yau za a kawo min hari, ni kuma Allah ya ce in bar garin. Zo ka kwanta a gadona, idan sun ganka su yi zatanni ne za a zo kashe mutum, kai za ka yi kwanta a gadonsa? Eh, Aliyu dan Abi Talib dan uwan manzan Allah ne, da mahaifinsa da mahaifin manzan Allah uwa ɗaya uba ɗaya ki ɗaya kenan ko? Na biyu kuma sirikin manzan Allah ne. Kuma shi Aliyu gidan annabi ya tashi, da ya rasa mahaifi, kaka ya rasa, annabi ya ɗauke shi. Aliyu ya ce shi kenan, ya zauna ya rufe, annabi ya fita. Duk mun san tarihin hijiran manzan Allah. Wannan hijira annabi ya yi kira cewa wanda ya imani da Allah da ranar lahira, yanzu Allah ya ce mu bar Makka mu koma ina? Mu koma Madina. Kun ga hijira, babu abin da ya fi wahala a zuciyar bawa yake da nauyi irin hijira. Yanzu dukanmu nan da muka zo Abuja, muka zo muka zauna, son garinka yana nan a zuciyarka, ko ba haka ba ne? Kila ne ma ya kawo ka nan, sana'a ta kawo ka ko aiki, amma shi mutum yana da sabo da garinsa. Ba abin da yake wa mutum nauyi a zuciya irin ya bar garinsa, ko ba haka ba ne? Idan ya bar garinsa ɗan lokaci za ka ji yana son ya koma ina? Ya koma garinsa. Wannan ɗabi'a ce ta mutum. Hatta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam barin Makka ya masa nauyi. Lokacin da zai fita ya juya ya kalli Makka, ya ce ya ke garin Makka, ke ce ahabbul biladi ilayya, ahabbu biladillahi ilayya, garin Allah da na fi ƙauna a zuciyata shine Makka. Gashi yau an kore ni, an matsa mani, dole sai na bar garin. Annabi ya tafi. Da ya je Madina ya ce ya Allah, ka san cewa garin da na fi so a bayan ƙasa, ni ɗan Makka ne, Makka na fi so. Duk bayan ƙasa ba garin da na fi so kamar Makka. Ya Allah, yanda ka sa mana son Makka, Allah ka sa mana son garin Madina. Ana ganewa? Annabi ya roƙi Allah ya ce yanda ka sanya mana ƙaunar garin Makka, ya Allah ka sanya mana ƙaunar garin Madina. Ashe kaga annabi abin ya masa nauyi. To lokacin da aka ce a yi hijira, mutane sai suna ta fita suna me? Suna hijira. Shine annabi ya ce faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Wanda ya hijirarsa ya bar matarsa, ya bar 'ya'yansa, ya bar dukiyarsa, ya bar abin da ya mallaka, sakamakon hijirarsa yana wurin Allah. Abin da wuya, gidanka wani ya karɓe, matarka wani ya karɓe. Ka duba Abdurrahman dan Auf, shine wanda aka ce almajirin manzon Allah ne, sahabi. Idan ya janye dukiyarsa daga Makka, Makka za ta karye. Ya janye dukiyarsa gaba ɗaya, economy na Makka zai yi rauni. Abdurrahman dan Auf da ya zo zai yi hijira, kafiran nan suka ce ina za ka? Ha, ina ai ko ma ka nemi wuri ka share ka zauna. Menene matsala? Suka ce a ba mu da matsala da kai, amma ba yadda za ka janye wannan dukiya, nan aka same ta, nan za a batta. Eh, ya ce ah, matsalar ta dukiya ce? Ce ƙwarai kuwa, ai mu 'yan duniya ne, duniya ce gaban mu, 'yan duniya ne. Ya ce to duk abin da na mallaka ga yanan na ba muku, ku share ku ban hanya wuce. Suka ce ga hanya, maza ya ka bi Muhammadun ka can. Kafirai ya alamuna zahiran min alhayatid duniya. Ya juya ya tafi. Kamar yanzu ka ce multibillionaire, mai arziki, amma kuma ya je Madina baya da kokobo. Da ya zo Madina, annabi ya haɗa su ‘yan uwantaka. Wani balarabe ba an sare ɗan Madina ya ce ina da shago, na raba biyu, ka ɗau rabi na baka, jari na na raba biyu na baka rabi, mu shiga gida ka duba mata na biyu ne, wadda ta yi maka ka ji kana son ta zan sake ta, ta yi idda ka aure ta. Ka je yan uwantaka na musulunci. Gari ba ɗaya ba, tsakanin Makka da Madina kilomita kusan 450, amma ka duba soyayya. Ya ce zan baka. Kaga in muna yanzu sai godiya, ko ba haka ba? Na gode na ce a ya ce dan uwana, Allah ya maka albarka wannan gida naka, jarinka Allah ya masa albarka.
Matanka ma ka riƙe abinka, Allah ya zaunar da ku lafiya. Dullani ala suq, kawai taimako ɗaya nake nema, nuna mun hanyar kasuwa. Wanda yake garin su fa multibillionaire, amma yanzu ya koma dako. Ana zuwa kasuwa in ka sai ka zai ce dan dako, ya ce gani, sai a ɗora mai kaya je kai. Da haka ya tara jari, tunda akwai ilimin kasuwancin, ya fara mai juyawa. Kafin wani lokaci sai annabi ya gan shi da lalle. Abdurrahman, yaya, kaya aure? Ya ce na yi aure. Wa ka aura? Ya ce na aure wata ba ansariya 'yan ƙasa, na aure 'yan Madina, na samu mata 'yan Madina na aure ta. Zuciyan nema, har ya samu abin da zai yi aure, ya yi aure. To kaji, to wayannan su ne suka yi hijira domin Allah ko? To sai ya ce a wimra'atin yankihuha, ko wanda ya hijira don mace, ko kuma wanda ya hijira don duniya. Wani ya ji labarin cewa zuwan mutane Madina kasuwanci ya buɗe, sai ya yi hijira ya tafi don ya yi mai, don ya kasuwanci. Har yau fa akwai masu zuwa aikin haji niyyar don kasuwanci ne. Inda ba kasuwancin ba zai je ba, niyyar ta kasuwanci ce. Akwai wanda yake zuwa umara, niyyar ta kasuwanci ce. Wanda ya hijira don wata duniya, don wani abin duniya da yake so ya samu, ko kuma don mace da yake so ya aure ta, to sakamakon hijirarsa yana canga abin da ya wa hijira. Duk da dai ana faɗin cewa anna rajulan hajara liyatazawwaja mar'atan, dalilin wannan magana wani ne aka samu cewa ya yi hijira don ya auri wata mata da ake ce ma Ummu Qais. Sunan matar Ummu Qais, yana nan yana bibiyar ta, bazawara ce, yana so ya aure ta, ana ce mata Ummu Qais. Ita Ummu Qais sai ta tattara kayanta sai ta bi manzon Allah aka tafi Madina. Sai shi ma ya ce ban ga ta zama ba, ya tattara kayansa sai ya bi wa? Ya bi annabi ko ya bi Ummu Qais? Ya bi Ummu Qais, ko ba haka ba? To sai mutane su kuma ba su gani su ƙyale, ina ruwanku da shi da bazawararsa? Sai suka kama kiransa muhajiru Umma Qais, muhajiru Umma Qais, wanda ya hijira don Umma Qais, wanda sai tsokana. To sai annabi ya ce a'a, innamal a'malu bin niyyati, dukkan ayyuka suna tafiya da niyya ne. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wanda ya hijira domin Allah da manzansa, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Wa man kanat hijratuhu li dunya yusibuha, wanda ya hijira domin duniya da yake so ya samu, to fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Muna ganewa? A imra'atin yankiwa, ko wanda ya hijira dan wata mace da yake so ya aura, to sakamakon hijirarsa yana can. Kenan yanzu annabi ya raba gardama, ya rage naka. Yanzu don me ka tafi hajji? Don a ce maka Alhaji? Don me ka tafi umara? Don me ka yi layya? Jama'a muna ganewa? Kenan ana son ya zama duk abin da za ka yi a matsayinka na musulmi kana da ainihin kyakkyawan niyya. Shi wannan hadisi yana da fa'idoji da dama. Fihi alhathu ala ikhlasin niyya. Wannan hadisi ya zo da kwadaitarwa akan kyautata niyya. Akan me? Kyautata niyya. Hijira ta zama don Allah. Muna ganewa? Duk abin da za ka yi zama don wa? Domin Allah. To kaji. Wa an ya mar'u bi amalihi ridallahi azza wa jalla, mutum ya nufata da aikinsa ya nufi Allah da shi. Fa inna Allah ta'ala la yaqbalu min al'amali illa ma kana khalisan lahu. Don Allah baya karɓan aiki sai wanda aka yi don shi. Muna ganewa? Wanda aka yi don me? Don shi. Kenan wannan hadisi daga cikin fa'idojin da muka samu yana kwaɗaitar da mu akan kyautata niyya. Wannan hadisi yana karantar da mu idan mutum zai yi aiki ya nemi yarda wa? Yarda Allah, ya aikin dan Allah, kada ya yi dan ya burge wani, a'a, ya yi domin Allah. Domin Allah baya karɓan aikin da aka yi sai domin sa. Allah baya karɓan wani aiki sai wanda aka yi domin sa. Wa fihi, a cikin wannan hadisi dai har yanzu za mu samu wani ilimi, annal amala, lalle aiki, ya kunu wato ko muntafiyan idza khala anin niyya. Aiki yana zama babu korarre idan ba shi da kyakkyawan niyya. Aikin sai a yi me? Sai a zubar da shi. Gashi aiki ne, amma an zubar da shi saboda babu kyakkyawan mai ainihin kyakkyawan niyya, sai ya zama an zubar da ainihin wannan aiki. Sannan shi wannan hadisi malamai suke cewa wala yasihu niyyatu fi'li shay'i illa ba'da ma'rifati hukumihi. Sannan kuma niyya aikata wani abu ai ba ta inganta sai ka san hukuncin mai aikin. Yawwa, sai ka san hukuncin sallah kafin niyyar sallah za ta yi za ta inganta. Kowane aiki ana so ya zamanto ka yi mashi ainihin niyya. So duka wannan daga cikin fa'idojin da malaman addinin musulunci suka kawo. Da wannan zai gwada ma haɗari da muke ciki, musamman yin abubuwa ba domin Allah ba jama'a. Muna ganewa? Muna cikin haɗari. Ba wai ka kalli ɗan siyasa kaɗai ba. Eh? Ka san yanzu shi ɗan siyasa ya shiga lungu, ɗan siyasa ya shiga uku. In bai kyauta ba a rufan masa, in ya kyauta a ce ai ba dan Allah ya ba, ko ba haka ba, so yake ya zarci. In ya ƙi badawa a ce zai dawo ya same mu. Wato ɗan siyasa ya shiga lungun da sai dai Allah ya fidda shi. Da ɗan siyasa zai tara mutane ya raba abinci, wani Alhaji ma ya raba abinci, shi wancan alhajin nashi ba matsala, amma na ɗan siyasa ba dan Allah ba ne, ai ba dan Allah yake yi ba. Sai wani ya fito gidan rediyo ce ba dan Allah yake ba. Babu ko shakka akwai haɗari wani ya yi aiki ka ce ba dan Allah yake ba, saboda kai dai baka san me ba, baka san zuciyarsa ba. Da ma cewa kai Allah ya sa don Allah ya yi, kaga ai addu'a kai ko ya fi akan ka ce ai ba don Allah yake ba. Cewa wane kaza aiki kaza da ya aikata ba don Allah yake yi ba, don yana ɗan siyasa, wannan ba abu ba ne mai kyau. Muna ganewa? Wato su 'yan siyasa mu riƙa kyautata musu zato, suna da kurakurai, ƙila ka ce da ƙarya da sauransu, amma me ai mutane ne 'yan uwanmu, suna da zuciya kamar yadda muke da zuciya, ko ba haka ba? Suna jin wa'azi kamar yadda muke jin wa'azi, ya zama muna kyautata musu. Akwai wanda ina zaune ina jin shi yana wannan magana akan gwamnan mu, gwamnan jihar Kaduna, cewa ya yi sulhu da 'yan ta'adda, cewa ba dan Allah yake ba, siyasa ce. Da za a tambaye ka ce ka shiga zuciyarsa, me za ka ce? Eh? Ni abin da kunne na ya ji, gwamnan jihar Kaduna, gwamna Uba Sani, bayan an yi sulhu da 'yan bindiga, 'yan bandit a kan hanyar birnin gwarin nan, ana ganewa, mutanen da suke barna sun zo sun ba da makamansu. Bayan sun ba da makaminsu kuma sun bayyana tuba, an ba su alkur'ani sun rantse cewa sun tuba sun bari. Sannan bayan haka suka kawo goro. Wai wannan goro yana nufi a wajen fulanin cewa in sun baka goro da kansu, abin da suka gaya maka sun rantse kenan ba za su tada ba. Ana ganewa? Aka zo fadan mai martaba sarkin birnin gwari, Alhaji Zubairu Mai Gwari na biyu, aka yi wannan tattaunawa. Sannan da wannan niyya suka sako ɗaruruwan mutane da suke kame duka a hannunsu. Wanda ya yi wannan aiki shine gwamnan Kaduna, gwamna Uba Sani. To mu wannan Uba Sani Allah ya saka masa da alkhairi. A nan gurin menene ya yi na rashin kirki? Ni ban ga rashin kyautawa nan ba da har za a soki mutum da ita, a riƙa magana akan zuciyarsa. Hasali ma ni a wurina ya kyautata, kuma ya yi wata kalma da taimun daɗi. Ya ce a yi mana addu'a, yana neman addu'a daga mutane, ‘yan uwa su sanya Allah ya sa wannan ya zama ƙarshen wannan fitina. Yanzu wanda ya faɗi haka ya faɗi mummunan magana ko kyakkyawan magana? Tsakani ga Allah, ya kamata mu riƙa wa junanmu adalci. Muna ganewa? Riƙa wa junanmu adalci. Ka daina karanta zukatan mutane, ba wanda ya aike ka. Hatta annabi ce masa aka yi lasta alaihim bi musaitir. Wannan sulhu da aka yi a birnin Gwari, To daga wannan roundabout na kawo na Mando har zuwa Birnin Gwari, daga ran nan har yau ba a sake jin komi ba. Ko daga ranar zuwa yau ba nasara ba ce a ce ba a sake kashe kowa ba, ba a sake cin mutuncin. Yanzu kasuwanci ya dawo yadda ake siyo shanu da kayan abinci daga wannan yankin. Idan aka ci gaba a haka, muna ga abin zai warware. Wannan abin ya dame mu, duk mai imani wannan fitina ta dame shi. To gwamna an ba shi shawara, malamai sun ba shi shawara, musamman irin manyan malamai irin su Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna da sauran malamai irin su Dr. Abubakar Ahmad Abubakar Gumi da sauran malamai. An ba shi shawara cewa idan sun yadda da sulhu, kuma ku yadda. Kuma wannan Ƙur'ani ne, Allah ya ce wa in janahu salami, idan abokan faɗa suka karkata wajen zaman lafiya, sai Allah ya ce wa annabi kai ma fajnah laha, kai ma ka karkata wajen zaman lafiyan, a yi sulhun a zauna lafiya. Kuma Allah ne ya ce wa sulhu khair, sulhu yana da alheri. Mafi yawan yaƙi ba a ƙarashe shi a filin daga. In an gama yaƙin sai an dawo an yi me? An yi tattaunawa. So don haka ka zo ka zauna teburin mai shayi kana cewa wai sulhun ba don Allah aka yi ba, to yaƙin ne ake yi don Allah? Ko ba haka ba? Sai a tambaye ka kuma ya aka yi kasan don Allah ake yi shi yaƙin? So don haka mai girma gwamna, mu addu'a muke masa, yadda ya nemi jama'an musulmi su masa addu'a, muna masa addu'a Allah ya sa ya yi nasara. Idan ya yi nasara fitina ta tsaya, zai mai da hankali kan aiki ne, ko ba haka ba? Amma idan akwai fitina a jihar ka, aiki za ka yi ko maganin fitina? Maganin fitina. So da haka jama'a, ko da mutum ɗan siyasa ne, mu riƙa kyautata masa zato. Ana ganewa? Ba wai kar ka ɗauka amma mutane gama gari, tsakani ga Allah wannan kuskuren hada mu masu wa'azi. Matsalar mutane shine suna ɗaukan mai wa'azi kamar masumi. Mai wa'azi yana kuskure, mutum ne kamar kowa. A me bambancin shi da mutane? Annabi ne? A'a. Sahabi ne? A'a. Mutum ne kamar kowa mai wa'azi, haka yake. Da haka za ka samu ɓangaren masu wa'azi, mutum zai ji magana bai gane kanta ba, sai ya hau mimbari ya ta maganganu ba kan gado. Lokacin da aka yi Samowa agreement, ai akwai wani Samowa ko? Malamai sun ta yin magana, duka an ta yin magana, amma ni wanda maganarsa ta fi bani sha'awa ba kaman wani malamin addinin musulunci da ake cewa Barista Ishaq Adam Kano. Dan uwa ne, za ga muna tare da shi, amini na ne ƙwaran gaske. Tun da shi lauya ne, bayanin shi ya saba da namu. Muna ganewa? Domin ya yi bayanin sa ne akan ilimin lauyanci da ilimin musulunci, kuma ya nuna maka ya san abin tun da ya karanta abin. Na fi jin daɗin bayaninsa, na fi gamsuwa da shi fiye da na kowa, tun da shi ne wanda ya san abin da ake magana matsayinsa na masanin me? Masanin dokar ƙasa. Mutum ya daina magana kan abin da bai da ilimi. Lokacin da wannan hayaniyar ta taso, hayaniyar da aka yi ta menene? Me hayaniyar da aka yi kwanan nan? Kwanan nan an yi wata hayaniya ƙasar nan ta task. Wannan hayaniya haraji, babu shakka da wannan hayaniya ta haraji ta taso, bayan ta taso, ni dai ina cikin wanda Allah ya sa ban yi magana ba. Amma daga cikin abin da na kalla a cikin wannan magana, abubuwa ne kamar guda biyu. Abu na farko, muna da ƙarancin tsoron Allah. An lura? Dangane da matsala haraji, ni abin da na fahimta, muna da ƙarancin tsoron Allah. Idan wane ya samu kanshi cikin wani hali, dama ina jin zafinsa, sai in yi amfani da wannan dama in ci gaba da ɓata shi. Abu na biyu, ba ma aiki da ƙur'ani cewa in wata magana ta zo ba ku san kanta ba ku yi bincike. Ba Allah ya umarni haka ba? Misali yanzu ni da nake magana da kai, idan ka ce Sanata Barau Jibrin, ba shi ake magana a kai ba a lokacin nan, ni zan iya kawo ma sama da aiki 20 da na san ya yi wa musulunci, manya-manyan ayyuka inda ya taimaki musulunci. Idan wani wuri ya yi tuntuɓe, Yanzu tuntuban shi duk ya kore ayyukansa na alkhairi tsakaninmu ga Allah. Ni ba jiharsa nake ba, amma na san alkhairansa da yawa, Sanata Barau Jibrin. Jama'a, muna gane wannan? Ina so in ba mu misali ne. Shi karan kansa, ni ina cikin wanda ya zauna da shi zama sosai, ya ce shi ma bai san abin da ke ciki ba, bi ma'ana bai da ilimin abin, kuma so suke su bincika. Muka ce to ranka shi daɗe, ku bincika don kar ku sa hannu a abin da zai cuce mu. Ku bincika. Shi ma ya ce a bincika. Shin mi ke hana mu nemi masana doka, a tara malamai su yi wa malamai bayani? Babu waɗanda za su iya karanta doka su yi mana bayani, maimakon mu riƙa magana kan abin da ba mu da ilimi. Duk wanda ya rubutu, na bibiyi rubutun mutane sama da 30 akan dokan nan, duk wanda na ga rubutun shi sai in ga shaci faɗi ne, bi ma'ana shi ma bai san abin ba. Malamai, na tattauna da malamai sun fi malami 30, in ce da Allah kana da kwafin dokar na wannan bil ɗin? Sai ce a'a. Abin da yake ciki ka sani? Sai ce a'a. Amma kuma ka hau mimbari ka yi magana, ko ba haka ba? Bai kamata ka yi magana. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Ni abin da kawai ya dame ni abu biyu ne. Wasu sun yi amfani da bambancin siyasa da jam'iyya, suna wa shi wancan Barau Maliya hujumi, suna mashi, suna hawa kan shi, wanda haka ba daidai ba ne. Mu gyara wa kanmu tarbiyya. Abu na biyu, su kansu 'yan majalisanmu, idan abu ya zo ba sa komawa gefe su tattauna su fita da magana guda, ko ba haka ba? Kamata ya su ce a ɗan jinkirta mana, za mu koma mu yi shawara. Sai ku tara kanku a matsayinku na 'yan majalisa, sanatoci, sai ku kira masanin doka, da Allah zo kai mana bayani me ake nufi da abu kaza, ko ba haka ba? Don mu gane. Idan muka gane sai mu ɗauki matsaya guda, sai mu ɗauki matsaya guda. Wannan kaga ba a cika yi ba. Amma dai tsakani ga Allah mu kiyayi yin magana akan abin da ba mu sani ba, abin da ba mu da ilimi a kai. Na ji daɗin maganar gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, AA Sule. Akwai wani bidiyo yana yawo na shi ko, wanda ya bayanin wannan bil yadda za a cuci Arewa. Tsakanina ga Allah, wannan bil da ake magana ban fahimce shi ba sai a bayanin gwamnan Nasarawa AA Sule. Muna ganewa? Ya yi bayani dalla-dalla, bayani wanda ire-ire na da ba su da ilimin abin za su gane. Abin da muke buƙata kenan. Me wannan abu ya kunsa, ai mana bayani. Me ake so mu gane, ai mana bayani. Amma al'umma ta riga ta saba kowa lauya ne. Idan aka zo abin da ya shafi tsaro, kowa jami'in tsaro ne. Idan aka zo abin da ya shafi gini, kowa mai gini ne. Addini ma idan aka zo ana yi, kowa sai sa baki. Ya halatta, bai halatta ba, ba haka muke yi ba? Ya halatta mana, bai halatta ba mana. Abin da aka yayi daidai, a ba yi daidai ba. Kowa yana faɗar ra'ayinsa ba da ilimi ba. Wannan bidiyo na gwamnan Nasarawa AA Sule, ka neme shi ka saurara. Ya yi bayanin akan yadda za a cuci Arewa idan aka yi. Ni gaskiya na saurara kuma na fi gamsuwa da bayaninsa, kuma ban samu wani bayani da na samu da ya fi nashi ba. Amma ko yau ka samu wani bayani da za mu ƙaru, mu ka tura mana mu ƙaru, ilimi ne. Amma dai jama'a, wallahi mu kiyaye magana akan abin da ba mu sani ba. Shi kaga wancan dan uwa namu, wancan Sanata Barau Maliya, ya taki sawun barawo, dan ba shi yake inda ba shi ke zaune a kujerar ba a ranar, wannan bakin jinin da ba shi zai yi shi ba, ko ba haka ba? Ya taki sahun me? Sahun barawo. Kamar an janye ne aka ce ya zauna tun da yau bakin jini za a yi, zauna ka ɗauki me. Ni haka na fahimci abin, wallahu alam. Amma shi wato Sanata Barau Maliya ya taki sahun barawo ne. Sannan mu kuma 'yan Arewa muna da ƙarancin ragawa mutanenmu, ƙarancin ragawa. Ko mun girman mutum, idan ya samu tuntuɓe za mu iya cin mutuncinsa, babu ragowa. Ba wanda baya tuntuɓe wallahi, ba wanda baya kuskure. Kuma duk wanda ya kuskure a gaya masa, malamai su faɗa masa, masu sarauta su kira shi su faɗa masa.
Dattawa su kira shi su faɗa masa. Ya gagare mu ne? Ai ba zai gagare mu ba. Amma mu ci gaba mu yi riƙa yin abu domin Allah. Idan na ga an taso mutum a gaba da maganganu, abin yana bani mamaki, da wanda ya cancanta ya magana da wanda ma bai cancanta ba, sai kaga ainihin yana ainihin saka baki. So Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka ‘yan uwa, mu daina hukunta mutane akan niyoyinsu. Niyya tana da matukan muhimmanci. Niyya abu ne tsakanin bawa da ubangijinsa. Kada kai ka ce wane ba dan Allah ya yi sadakar da ya ba, wane kaza taimakon da ya ba dan Allah ya ba, ziyara kaza da wane ya je ba dan Allah ya yi ba, abu kaza da wane ya shi ma ba dan Allah ya yi ba. Wa ya baka wannan ilimin? A ina ka san haka? Eh, yanzu ya dace in ce wanda ya zo masallacin nan sallah ba dan Allah ya zo ba? Idan na yi haka na yi daidai? Duk wanda ya zo sallah ba dan Allah ya zo ba, ya zo ne dan ka a ce baya sallah. Waye baka ilimin sanin haka? Ta ina? Eh, idan mai arziki ne dan uwan shi ya ziyarce shi, sai a ce ba dan Allah ya ba, kwaɗayi ya kai shi. Ba san ko kuna fahimta ba. Yau da za a ce wani mutum da ba mai arziki ba ya kai wa ɗan uwansa mai arziki ziyara, me ake cewa? Eh, ya zo me? Ya zo kwaɗayi. Wannan ita ce. Idan alƙiyama ta tsaya, za ka yi wa Allah bayani cewa kwaɗayi ya je. Ba mai iya cewa wane kwaɗayi ya je ko me niyyarsa sai Allah. Jama'a muna ganewa? So don haka ina kira ga 'yan uwa, amfanin karatu shine aiki da shi. Mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Muna roƙon Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu. Sannan kuma duk wani abin da ya taso, don Allah mu riƙa raga wa juna. Muna ƙoƙarin ganin alkhairan juna, ba kaɗai mu kalli sharrin mutum ba da gazawarsa. Mu yi ƙoƙari mu dubi alherinsa in yana da shi, mu ainihin hukunta shi da wannan alheri. Allah muke roƙo azza wa jalla ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Wannan sulhu da muka ji an yi a jihar Kaduna a birnin Gwari, sulhun da aka yi a birnin Gwari, mu ci gaba da sawa cikin addu'a. Allah ka sa sulhun ya tabbata. Allah ka sa ya zama dalilin ƙarewar wannan fitina. Wayanda suka yi wannan ƙoƙari cikin malamai, musamman shi bijimin malami Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, Allah ya saka wa Asadus Sunnah da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Muna addu'a ta musamman ga shi sarkin birnin Gwari, Alhaji Zubairu Mai Gwari na biyu, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi. Shi ma mai girma gwamna da ya ba da duk gudunmuwar da ake buƙata domin wannan sulhu ya tabbata, muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Ba za mu manta da su al'umma Fulanin ba, da su ma suka yadda a yi sulhu. Mun san wasu ba haka suke so ba, cewa a yi sulhu a aje makami a daina faɗa. Duk muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Gaba ɗayan mu Allah ya gyara zuciyarmu, Allah ya haɗa kanmu. Wannan fitina da muke fama da ita a arewa, Boko Haram, bandit, Lakurawa, banda talauci da yunwa da sauransu, Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka zaunar da yankin mu lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da suka riga mu mutuwa, Allah ya gafarta musu. Mu da muke rayuwa, Allah ya azurta mu da cikawa da imani. Muna roƙon Allah ta'ala ya shirya mana iyalanmu, Allah ya shirya mana zuriyarmu, Allah ka ɗora mu kan addini. Ya Allah, kar ka ba mu ikon aikata abin da zai kai mu wuta. Allah ka sa aljanna ce makomanmu. Wannan darasi da muke gabatarwa, muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin shaiɗan, ya kuma tsare mu daga zamiya, ya ba mu ikon aiki da abin da muke ji. Allah ka gyara mu, ka gyara zuciyarmu, Allah ka gyara zuri'armu. Wannan zamani da yake da haɗari ga tarbiyya, muna roƙon Allah ta'ala ya shigo cikin al'amarinmu na tarbiyya, ya ainihin taya mu tarbiyyar iyalanmu. Allah ta'ala muke roƙo ka tsare mu, ka tsare imaninmu, Allah ka zaunar da mu lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.